Kura maza giwa maza, kura maza giwa maza. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Mai sauran baki?
Na'am mai waje, ya na ganki haka kin yi suru-suru da ke kamar ba kya cikin hayyacinki.
Wallahi wannan dai magana ta kan Yarima. Ita ce Umma ta same ni ta inda take shiga ba ta nan take fita ba.
Me ta ce miki, me take nema a cikin zancen ba an yi an gama ba?
Ai wannan maganar da aka yi ta kan cewa Yarima ma ba a yadda Yarima nan namu ne ba.
Na gane.
To ita ce ni zancen ban san ma ta ina ya fita ya je mata ba. Ta zo ta same ni ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tana ta bambamin faɗa. Ni abin ma na rasa yadda zan yi da shi in bullo al'amarin nan.
To ke me kika ce mata sanda take miki wannan maganar?
Ai bambamin nata da yawa. Ta zo ta same ni da har kan maganar mai martaba sarki Okasha. Wai sai an yi tuno can maganar baya ta yama aka yi rasuwarsa. Ga maganar nan ta Yarima, shi ma a kansa tana ta maganganu abubuwa dai babu daɗi. Ni ban sanya aka yi zancen nan ma ya koma mata ba.
A'a, in ba ke kika je kika gaya mata ba to waye ya je ya gaya mata?
Ni zan je in gaya mata kuma ta same ni ta nemi wannan bambamin ne haka?
A ƙarshe dai to ya kuka yi?
Na ce ta kira ni ta kira ki a zauna a yi maganan nan a baje ta kowa ma ya huta.
Kenan ce mata kika a waje na kika ji kenan.
To, ni dai na san daga ni sai ke muka yi wannan maganar babu wani. Kuma ta tutsiye ni tana ta bambamin faɗa ina na samu wannan labarin. Na ce ni dai maganan nan daga ni sai ke muka yi ta a gidan nan babu wani a ciki.
To duk cikin wannan zancen wanne ne na ƙarya? Yariman ma abu diddigin za a gano abin da yake faruwa. Shi Okashan mutuwar Allah da annabin ya ba kashe shi aka yi ba? Ai duk mun san duk wa'annan abubuwa. Ke kuma da ba kya rufe zance a cikin ki kika je kika gaya mata.
Saurara mun kake ƙara wannan magana. Kawai ni kuma sai in kwashe magana in je in gaya mata in ce mun yi kaza mun yi kaza da ke, ba na son irin haka.
To ba zan je ba. Idan ta isa ta zo da kanta. Mun san komai ai. Ita ba san ran nata take so ta yi ba, take so ta haɗa 'yar nani da Yarima. Ai duk mun san komai, ya za a yi mu bari hakan ta faru?
Ni dai yanzu gaskiya kin banna a cikin tashin hankali. Kawai yanzu a san yadda za a yi mu je ni da ke wajen uwar soro a warware zancen nan kowa ma ya huta.
Na ce miki ba zan je ba. Idan aka yi wasa komai sai a tona shi.
To ai magana ma ta yi nisa, ita Umma shirye-shirye take. Can ɓangaren nan na wajen ta Maidili nan take so a gyarawa shi Yarima in yayi aure a sa amaryar ana.
To ita za ta ɗaura auren? Ba za ta taɓa cimma burinta ba kuwa.
Yanzu dai mai sauran baki, saurare niki ji.
Ya za a yi da wannan al'amari?
Zan tsaya a matsayin da nake, idan kuma aka ci gaba da takurawa aka matsa min, zan fasa kwai kowa ma ya ji. A to na dai gaya miki wannan maganar. Tashi in je in raka ki, wannan zancen ma ni ba shi da amfani a wajena.
Dani gaki lailan letar maro monjin banda adi jakadiya wa idan kai jakadiya jakadiya.
Fulani, ina kika shiga?
Ina gefe. Irin abubuwan ku na gidan nan kan ba zan iya ba, akwai gulma, muna gefe.
Allah ya taimake ki, me ya kawo ki wannan gida?
A'a jakadiya, yau mun zo ne zan shiga gidan sarki in tafi da yaro na.
Ai ba ai naɗi ba, ana dab da naɗi.
Ki ji, zan tafi da yaro na Yarima yau.
Wannan wani irin ɓaran-ɓarama za ki ɗauko? Ana wancan kin zo da wannan sura, wane Yarima kuma?
Yarima ɗana wanda kun kai munafurci ku a gidan sarki, aka ce yaro ya mutu kun binne, ashe wannan shine yaro na da ke da mazugal da su dillaliya kuka canja min yaro, shine na zuwan ɗauki yaro na yau. Ina uwar soro tana wani ɓangare? Yau dai a bani ɗana za mu tafi sura.
Ke faɗanki tun da ya faɗo duniya Allah ya mai rasuwa.
Ba ƙarya ne.
A'a.
To a nuna min kabarin yaro inda aka binne shi.
Ranki shi daɗe Fulani, kabarinsa yana Lantsande.
A ina uwar soro take? Ni in shiga in ɗauki Yarima, gobe za mu tafi sura.
Ni ko ina zan baki ki shige Ina hutu wane Yarima? Wane ya za ki zo ki sa mana ba kaɗan taɗama a gida, ana shirin naɗin Yarima jibi. Ke kuma naki ya rasu. Ina wanda ya rasu?
Yarima ɗana ne, shi ne wanda za a naɗa. Ki bin waje, bani waje, ki bin waje in tafi wajen uwar soro. Za a yi naɗin ɗama ban sani ba, wannan Yariman ɗana ne.
Wai wane Yarima? To bari ki ji, in kin gane in biki gane ba, wannan yaro Yarima da ake rikici a kansa, wannan ya ce wannan ya ce, to yaro ma ana dab da naɗi kuma ba ɗanki ba ne, sai in ga me zaki a gidan.
Ya aka yi ka samu damar shigowa cikin gidan nan?
Kai dai ina ruwanka, kawai ba ka ganni ba? Yanzu dai ya muke ciki, alƙawari na.
Safiya, yanzu ina cikin wata masifa ce. Ni abin da nake so da ki. Kin gane? Ki bari a ya haka ne.
To ai ban gane ba.
Ina ne nan inda nake? Kin fi kowa sani, ko ba haka ba?
Haka ne.
Nan da duk wanda kika ga an shigo da shi cikin nan a cikin masifa yake.
Gaskiya dai.
To kin gani a abin da nake so da ke, maganan mu tana nan ba ta nan.
A'a, ka tsaya kai mun bayani.
Ha? Yanzu me nake miki? Kuka nake miki ko
A'a, to ai bayanin naka ne, ka ce magana tana nan ba ta nan tsakani ga Allah. In ka mun haka ka yanzu kai mun adalci kenan.
A wa sheri. Me kuma na kuka haka? Dan sheri? Eh?
Yanzu duk zaman jiran ka da na zauna ina yi.
To kuma shine zaki mun sheri?
Baka san duk wahalar da na sha ba.
A'a, ni ki mun shiru, bana son sheri.
Wallahi ba sharri bane.
To sheri ne mana. In ban da sheri kawai daga magana sai fashewa da kuka.
Ni na san ai abin da yake damuna. Kuma gashi nan na zo kai mun bayani kana ce mun magana tana nan ba ta nan. Yanzu dai meye matsayina? Ai shi nake son in ji.
Ki tashi ki koma, in na rayu sai a dora, in ba rayu ba sai mu
Inna lillahi wa inna ilaihi. A mutuwa ma za ka yi?
To in ba mutuwa zan yi ba a kani nan a daure ni ba kaza ba, ni ba dan taure ba.
Ai insha Allah ma ba za ka mutu ba. Ka bari dai idan mun yi auren in ma tafiya ce ai.
Yake ina da yan gonaki ba. Shi yasa na ce shari. A Safiya.
Na'am Jazuli.
Ha?
Ba sunanka bane ba? Na ce ba sunanka bane?
Jazuli kai tsaye. Sai ka ce an sako doki ratatatatata.
Yanda dai ka ji na faɗa, haka na faɗa.
Ke, Kin ga ba aure ma tsakanin mutum da ba tarbiyya.
A'a, ai ba yanzu duk zaman jiran ka da nai ni ban yi auren ba, yanzu kana ce mun wai babu aure tsakanin mu.
To kuma ya kike ƙara maimaita ne, ya haka ne?
Jazulun ba sunan ka ba ne?
A in ne magana a ce ne magana.
To, na dai shiru yanzu dai ranka ya daɗe.
Ni dan maji ba dan majin ba komai wannan a her kan sake ji.
Ai ba a fada nake ba, kuma ba a cikin mutanen kunya nake ba da zan kasa faɗar sunanka. Daga ni sai kai ne a nan gurin.
To na ji.
Kuma me za ka faɗa?
A ki je ki koma gida.
Ina nan, a nan za mu zauna.
Wanda ke da?
Da ni da kai ba inda za ni. Wancan jiran ma da na yi, ai na yi ƙoƙari.
A Safiya, aikin shaida zaman da nake a nan ko?
Ƙwarai kuwa na shaida zaman da kake yi a nan gurin. Kuma ni ma na san zaman da zan a nan ɗin.
To Allah na tuba. Ni dai ki taimaka min, ki wa rahama, ki wa Allah, ki wa rahama. Ki tafi gida zan zo.
Yanda kake mamakin ta yanda aka yi na shigo gurin nan, to don haka kar kai mamakin zan zauna da ni da kai a nan gurin har lokacin da zaka fito.
Ni lallaɓa ki nake, ki tafi in Allah yadda wannan matsalar na kashe ta zan zo mu ɗora inda aka tsaya.
Babu fa inda zan je, matsalan mu zauna a nan mu kashe ta tare.
Wai ke waye shaida miki nan gun kika shigo ni? Eh?
Shekara ka nawa baka nan?
Ba yawa shekarun.
To shikenan tunda ba yawa.
Ni tambaye ki nake, waye shaida miki nan kika shigo ne?
Ka bari idan zama yi zama za ka ji.
A'a, Allah taimaki Malam Tanimu. Wai ku ne kuke tafe yanzu?
Gashi nan dai mu ne a hanya, mu ne a tafe yanzu haka.
To masha Allah, masha Allah. To barka da zuwa, barka da zuwa.
Barka, yawwa yawwa, ina godiya.
Kaya aiki ya al'amura.
Wallahi Allah.
To masha Allah, masha Allah. Allah sa dai lafiya.
To lafiyar ba lafiya ba dai za mu iya cewa, tunda wani abu ne a ƙasa ya sa har nai wannan tafiyar takakkiya, don ni babu shirin ta ma a gare ni.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. To,
To ka san duk abin da aka ce shi sarki, ka ga duk abin da kake dole ka yi ka haƙura ka ajiye shi ka wani dai abu ne dai zan iya cewa yake tafe da ni.
to. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To, to.
Abun nan ka san shi dai tun a baya nake ga a lokutan baya da na taɓa zuwa wani lokaci da suka wuce na kawo wani yaro
Na'am. To, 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 eh na gane, na gane.
Amuru. Ka san yaron dama ka san ai tsintarsa ne.
Eh, wannan haka yake, na sani.
To wannan dalili ya sa daga baya kuma zance-zance mai martaba sarkin Ɗanbare ya samu labari a wannan lokaci.
Wannan haka yake. Na'am, na'am, na'am.
To wannan labari da ya samu fa shine fa ya iso gida yana son ganina.
To, na'am.
To a lokacin ma bana nan na tafi, ka san abinka da mafatauci. Na tafi yawon fatauci haka sai su iyalin nawa aka samu suka isa ga gaban sarki.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, na'am. Eh, wannan haka yake.
To aka ba su saƙo aka ce duk yanda ake ciki inda na dawo a ce mai martaba yana son ganina.
Mm. Wannan haka yake.
Ai ko ina dawowa wannan saƙo ya ishe ni.
Na'am.
Ba shiri na tashi na tafi gaban mai martaba.
Mm.
To ni dai na kwashe duk wani labari yanda aka yi na sami yaron nan da yanda aka yi har na mayar da shi.
Ka gaya wa mai martaba. Na'am.
Ai ko nan fa mai martaba sai na ga kamar akwai wani abu a ƙasa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Hankalinsa kamar ya tashi.
To.
To nan da nan fa na ga mai martaba an fara yi min tambayoyi, sai tambayoyin ma suka fara ƙarfi dai haka.
Eh. Na'am, na'am.
Aka fara dai ake cewa to yanzu yaron nan zai gane ni, yaron nan ya kamata dole in tafi masarautar birnin Dala.
Mm. Mm.
In je in duba in ga wai wannan yaron da na kai ɗin har yanzu shi ɗin ne, a wane hali ake ciki, in je in ƙara dubawa in tabbatar da yaron yana nan.
Na'am. Mm. Na'am.
To ka ji wannan abu shine ya taso da ni wannan ƙafa ƙafa har na zo wannan birni naku.
Na'am. Gaskiya ne. To masha Allah, to da farko dai sannu da zuwa.
Yawwa sir.
Shi yanzu a yanda ka fuskanci mai martaba sarki na Ɗanbare, kamar me kake gani ya ja hankalinsa har ya tunzura ko kuma har ya tashi hankalinsa akan wannan yaro? Kai a fahimtar ka me kake gani ya saka shi wannan abu?
To ka san ga mu abin da nake kalla kamar shi wannan yaro Amadu da na tsinta, kamar shi mai martaba sarkin Ɗanbare akwai wani ƙullalliya ce a ƙasa.
Na'am. Na'am.
A yanda na fuskanci suna magana kenan.
To. To.
Amma na zauna na yi tunani da na koma gida bayan na bar fada.
Na'am.
Na zauna na dinga tunani, to wannan menene wannan abin, saboda a yanayin yanda yake magana kana jin magana tasa ka san akwai wani abu a ƙasa, akwai wata ƙullalliya ce a ƙasa.
Akwai wani abu a ƙasa. Akwai wata ƙullalliya a ƙasa.
Shi yasa ake ta wannan. To ni dai yanzu Umarninsa na bi.
Na'am.
Shine na to in duba abin da ya umarce ni da in yi. Shine na to kaga kuma dama ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Ta nan ake sauka, wannan haka yake.
Lokacin da na zo da yaron nan kai na fara Kuma kai na danƙa yaron nan.
Ni ka danƙawa, wannan gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, wannan haka yake, ni aka danƙawa yaro, ni aka danƙa yaro.
To kaga shi yasa na fara bi ta wurinka na gaya ma yanda. To kaga shi yasa na faɗa ma halin da ake ciki.
To Yaro dai gaskiya ko mu a wannan masarauta tamu mai albarka maganganu suna ta yawo.
To a nan ɗin ma?
Yi fada ta kaure ko ina, kai har ma wajen wajen ƙasar nan tamu ta birnin Dala abin yana ta karaɗewa yaro ba ɗan cikin gida ba ne, kaza kaza kaza, mutane kowa dai da irin abin da yake faɗa akan yaro.
To
Kuma mu maganganun ba sa yi mana daɗi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne na.
Eh, maganganun ba sa yi mana daɗi. Mu muna ji a jikinmu a matsayinmu na 'ya'yan wannan gida wa'inda muka taso a wannan gida.
Eh. Na'am.
Muna ji a jikinmu wannan yaro ɗan wannan gida ne. Eh to amma abubuwan da suke zo mana ba ma jin daɗinsa.
To.
Amma ana maganganu akan yaron sosai marasa daɗi a kansa, wa'inda kuma maganganun suna zuwa wajen manya.
To fa.
To a taƙaice ma dai in gaya ma dai wannan yaro yana nan har ya kinkimo wa kansa aure.
Aure?
Kaza kaza, wane ne wane ne, muna dai ɗan bincike akan abin al'amarin da sauransu.
Ka ce yanzu haka magana aure ma yaron yake.
Yaro yanzu maganar aure ake yi, magana kuma ta kan kama gadan-gadan, akwai waɗanda suna so, akwai waɗanda ba sa so, kamar yadda dai na faɗa ma akwai waɗanda suke adawa da zaman yaro a gida.
Alhamdulillahi, ai gwara da naje na ji zancen nanu wannan yanzu Yarima ya ce baya son ta, tunda harkar nan ta riga ta zama ta yan gida. Ni ma haka shi yasa na je ƙauye na taho da yan uwana su zo su lashe arziki. Wallahi sai na san duk yadda za a yi na tusa masa ya ƙaunaci yaran nan. Yanzu dai bara in je in same su in ji ya ake ci, in karanta musu yadda za mu shawo kan Yarima. Ni guda biyun na marigis ya samu ya aure su, menene a ciki tunda kowace uwarta daban. Allah na gode ma. Kuna ina ne?
Ga mu nan.
A'a, yau ɗan albarka yaran kirki. Shi yasa nake ƙaunar ku da na ga kuna haɗa kanku yanzu ko an yi abin nan ya kasance ku ci gaba da haɗa kanku, kar ku yadda wani fa ya zo ya ce muku ga abu kaza ya raba muku kanku. Wallahi ai kan in gani kan in ji kan in gani wallahi. Zuwaira, kin gane shigan nan da kuke yi a can garin ba haka za a yi ta a cikin birnin Dalan nan ba, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Yanzu kika dubi kallabin nan da kika daura shi sai ka ce mai tallan kuli kuli Suwai ba. Haba dan Allah da ana kuma na ce miki harkar nan arziki za a zo a kwasa fi sabilillahi. Ga mayafinki, ga wannan kin ni na rasa ma ga zanin nan ni gaba ɗaya can ya zo min. Wallahi Allah in gaya miki ba fa za ta sako ba tunda kuka ga na je takanas ta Kano na je na tora kun san ko arziki ne. Kina ji na ko? Ke ma ko kina ji na ko?
Ina ji. Ina jin ki.
To wallahi in gaya miki kin san yanda za dan kwalin nan fa sai kin gyara shi. Kwallin nan sai kin dinga rambaɗa shi yadda yana gani kina dan mai fari da idan nan. Kina ji ina gaya miki maganan nan da zarar kin yi ɗaya sai ki dan yi shiru. Kin gane? Kin gama ni ban ma san ina ta ma miki ma zuba. Wai yanzu idan a ce kuka haɗu da Yarima me za ki fara ce masa? Eh?
Ina zuwa ɗan fari zan fara yi mishi in ce, "A sannu Yarima na."
Ke da larar rufen baki da wani Yarima na. To ko ni ɗin nan na je na ce Yarima na ai tuntuni zai ce
To ya haƙuri, ya haƙuri, ya zan yi yanzu to.
Yawwa yanzu na ji batu kina ji idan kika je kika same shi a cikin lambunsa sai ki ce salamu alaikum.
Eh, eh,
Gyaran murya kin gane yana dan wani abin zai dan samu ya kikinsa gafara dai ki kamar sau uku. Idan ya ce wace ce ki ce Zuwaira ce. Kin gane irin asiran magana Zuwaira ce tun daga nan ma ya ji an ce Zuwaira kin gane sai ki ji gaba ɗayan Allah su ya yarda kuma ki ta karanta inna a daina da falaki da nasi.
Ta.
Tora ke kuma yar sarkin mantuwa kin ji dai yadda Zuwaira take ko ba zuwa zaki ki Yarima kaza kaza kina ji ki ja ajinki saboda an san mace da jan aji.
Na ji. To shi kenan.
Yawwa ga ki farakal Allahu akbar kabiran na gode wa Allah. Ke kuma kalli hancin ku zan kada zan kada ai wallahi yana ganin ku zai gigice. Kin ga Ke ma ina so in ji taki sigar idan kika je. Ya za a yi? Wace irin magana za ki fara masa tunda na ji ta Zuwaira?
Haka ne, to zan fara ce mai gafaran ka dai. Sau uku ko kika ce ko in ban manta ba.
Ke yanzu dan Allah dan idan ta ce ita gafaran ku dai, ke kuma sai ke ma ki ta cewa gafaran ku dai.
To bari
so a samu dan bambanci tsakanin ki da ita.
Haka ne ka.
Kin san ke kuma idan kika je me za ki ce? Cewa za ki ranka ya daɗe. Kin gane sigar nan ta shagwaba.
Na gane.
Idan ya ce aka ce wallahi dama kin gane irin maganar na ta shagwaba yadda yana Kamar ku ya ce wallahi Allah ba wanda yake so in ba ku ba.
To shikenan.
In Allah ya so ya yarda kuma ki ta addu'o'in nan da na faɗa muku kun ji. Na ce tun da dai kin ji abin da na faɗa miki dan gwada min in ji in kin haddace.
Ehem ehem, ranka ya daɗe. Yayi?
Yayi to ki dan ƙara ranka ya daɗe.
Na gane. Yayi ranka ya daɗe.
Ana yin magana ɗaya sai ke shagwaba kai Allah ya muku albarka. Ku je kawai kun ji dai abin da ya faɗa muku.
To To shikenan.
Ku je ku je ku je. Alhamdulillah tun da lamarin nan yanzu in Allah ya so ya da mu yaran nan sai sun zama jari sai an zo ana yabo na a gidan nan in Allah ya yarda.
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki. Yariman Dala. Yariman Dala.
In dai ni ne wan bandala, matuƙar ina raye ba wanda za mu ba wannan kujera in ba Yarima ba.
Yariman Dala.
Ni ta magarya da in sake wani sabon aure ba wanzan ba, to ƙara in mutu a haka.
Yariman Dala.
Ni Galadima, duk mutumin da ya ce sai ya zama sarki a masarautar birnin Dala, to ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Yariman Dala.
Ni mai kudandan da aka yi wa sharrin na sace Yarima mai raba ni da Fulani Mazugal sai Allah.
Yariman Dala.
Ni Mu'azu mai gari, tabbas alkiyamata ta tsaya.
Yariman Dala.
Ni dan majan Dala, dan sarautar nan sai mun yi ta.
Yariman Dala.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Yariman Dala.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Astaghfirullah.
Yariman Dala.
Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.